Ne sai an ɗauko a nuna mana a intanet ko a kafar sada zumunci. Anya mu ma mun ɗauki wa'azin? Idan kuɗi zai hana mutuwa, da ba su mutu ba. Idan mulki zai hana mutuwa, da ba su mutu ba. Idan ana sayan rai, za su iya saya. Amma Allah ya ce a'a, kowa ya je ma kansa hisabi. Na rantse da Allah, abinda duk waɗannan da suka mutu, wallahi cikin aikinsu ba abin da ya shafe ka, ba abin da ya shafe ka. Allah ba zai kira ka ba ranar tashin alkiyama a kansu. Wallahi ba zai kira ka ba. Ka san inda zai kira ka? Wallahi zai kira ka akan naka. Yanzu dalilin mutuwar, in kai zage-zage, kai ta faɗan abin da ka faɗa da kyawu da mummuna da sharri da ƙazafi, su za a kira ka kuma a tambaye ka dalilin mutuwar wani ta jawo maka musifar da Allah sai ya ma hisabi akan me? Dan ya mutu, nawa ka samu? Za ka jawo maka kanka hisabin da sai Allah ya kira ka yana tambayar ka. Kuma yadda hankali kuma manzo Allah karar ya ce la tasubbul amwat. Manzo Allah ne yake magana, ni ba ni ba ne, ka daina fassarawa da ni, ba ni ba ne. La tasubbul amwat fa innahum qad madaw ila ma qaddamu. Kar ku zagi mamata, domin su mamatan nan sun tafi inda suka gabatar da aikinsu, suna can da shi. Me naka a ciki? Kai fa in azaba ne ma, yanzu an ce kai mutum azaba, da me zaka fara? Wuta zaka ɗauko? Ai wutar ba taka bace, ta Allah ne. Kuma shi la yu'azibu bin nari illa rabban nar. Da me zaka yi wa mutum hisabi? In aljanna ce zaka yi ɗauko ka bashi jin daɗi? To wa saka a ciki kake ta wasu abubuwa? Ja bakin ka kai shiru. Ni ba na cewa dole sai ka yafe masa ba, ko ka ki yafewa ko kar ka yafe, amma ya za a yi ka fitar da kanka? Ko ka yafe ko kar ka yafe, wannan haƙƙinka ne, ba ruwana da wannan. Amma in gaya maka cewa fa duk abin da za ka yi maras kyau, to sai ka shigar da kanka a ciki. Kuma wallahi la wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ni malami da ya zo sharhi kan wannan hadisin sai yake cewa ko kafiri ya mutu kar ka zage shi, don manzo Allah kawai la tasubbul amwat, ba cewa la tasubbul amwatal muslimin ba. Ka ci gaba da zagi, littafin ka zai nuna maka. Ka ci gaba da yin addu'a, littafin ka zai nuna maka. Shine kawai, ni ba ruwana wallahi. Godiya ta tabbata ga Allah, bai gushe ba shi Allah ne, kuma ba zai gushen ba shi Allah ne. Bai gushe ba shi ne babba maɗaukaki, bai gushe ba shi ne mahaliccin komai, bai gushe ba shi yake jujjuya dare akan rana, da wannan yake ɗaukan rayukan mutane. Bai gushe ba yana juya dare akan wuni. Bai gushe ba masani ne a zuciyata, masani ne a zuciyarka. Bai gushe ba masani ne akan abin da na faɗa da abin da kai ka faɗa. Bai gushe ba Allah masani ne abin da ke cikin ƙasai da abin da ke cikin sammai. Allah bai gushe ba, ya san komai. Duk ɗaya ne a gurinsa, ko ka bayyana ko ka rufe, ko ka ɓoye ko ka fito fili. Duk ɗaya ne a gurin Allah, ko ka shiga cikin dare da duhun dare ka yi saɓo, duk ɗaya ne. Da daren da ranar duk ɗaya ne, babu abin da yake da duhu ne a wajen Allah. A baka san Allah shine mahalicci ba? Baka san shi ya halitta ka ba? Baka san zai baka labari ba? Baka san zai hukunta ka ba? Baka san zai tada alkiyama ba? Baka san akwai gidan wuta ba? Baka san akwai gidan aljanna ba? Baka san dole sai ka ƙirga abin da kai ba? Me yasa zaka jawo maka kanka musifa? Me yasa zaka yi abin da sai Allah ya kure ka? Shin baka san ya san zuciyarka ba? Baka san shi ya halitta ba da ikonsa? Baka san kuma shi yake hukunta halitta da ilminsa ba? Baka san kuma shi ya keɓance su da mashi'arsa ba? Wanda kaga ya mutu, mashi'arsa ce ta je kansa. Wanda kaga ya rayu, mashi'ar Allah ne ta je kansa. Ba mai rayuwa sai yadda Allah ya so, ba mai mutuwa sai wanda Allah ya so ya mutu. Baka san Allah shi ke juya al'amuranka na ka samu abinci ko ka rasa, ko ka samu kuɗi ko ka rasa, ko ka samu lafiya ko ka rasa ta? Baka san Allah da hikimarsa yake juya wannan ba? Yanzu kai baka ɗaukan Allah yana da iko akan ka kake ta maganganu. Muna shaidawa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kuma muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne, kuma amininsa ne, yardaddansa. Ya aiko shi zuwa dukkan halitta.
Yana albishir ga masu imani za su shiga aljanna, yana kuma gargaɗi ga waɗanda za su shiga wuta. Ya yi kira da izinin Allah zuwa ga hanya madaidaiciya, fitila ce mai haskakawa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da matansa tsarkakakku, iyayen muminai, tare da aminci da amintaswa. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah yana sanya masa mafita. Wanda ya dogara ga Allah, Allah yana azurta shi ta inda baya tsammani. Ya ku bayan Allah, hakikatan ya taɓe kuma ya yi asara wanda rabonsa ya zamanto duniya ce kaɗai, bai da rabo a lahira. Wannan ya taɓe, ya yi asara. Ka sani ya kai ɗan adam, ya kai wannan mutum, hankula na masu mulki, ko da sun kasance masu yawan shekaru da girma, hankulansu a rikirkice take saboda yawan shagaltuwa da wasu al'amura. Suna buƙatar a faɗakar da su. Shi yasa wannan huɗubar take buƙatar faɗakar da duk waɗanda suke shugabanci. Ɗan uwansu shugaba ya mutu, kamata ya su ɗauki wa'azi. Zukatansu, komin shekarunsu, takan nutse cikin tunanin wasu abubuwan da ba su kenan ba. Don haka zukatan suna buƙatar a yi musu wa'azi domin su fita daga cikin wannan dogon tunani da suka fada na rashin tunanin lahira da tayar da mutane da mutuwa da hisabi da za a musu. Sun nutse cikin tunani da tara abun duniya, sun nutse cikin abubuwan da ba za su amfane su ba a lahira. Idan aka tunatar da su, wala Allah a ɗauke musu wannan hijabin su rinka tuna lahira don su yi adalci cikin al'umma. Kuma wataƙila a sassaƙe musu wannan makanta da take cikin zukatansu na tara abin duniya da ba zai yi amfani ba da kuma kasa yi ma al'umma amfani. Babu shakka ya yi nauyi kuma ya yi tsatsa a cikin zukatan wasu daga cikin masu mulki, ko kaɗan ba su tuna lahira. Wanda suke tunawa jam'ud duniya, ya za a yi su tara duniya kawai. Wannan abun ya yi tsatsa a cikin zukata. Ganan Allah ya ɗauki ɗaya daga ciki ya yi wa'azi. Allah ya nuna cewa ba a tabbata. Allah ma cewa ya gaya musu mata'ud duniya qalil, jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne. Allah ya wasafta duniya da cewa jin daɗi ne ɗan kaɗan, cewa ita daɗi ne mai gushewa. Babu shakka kai ka sani daga abin da aka baka ɗan kaɗan, daga nan ya kamata ka yi tunanin kaɗan, domin ba za ka tabbata cikin wannan hali ba. Idan ka ji daɗi da abin da aka baka ɗan kaɗan, baka saba ma Allah ba, jin daɗin kawai kake ba saɓan Allah, shi ma Allah ya ce lahau ne da la'ib, wasa ne da wargi kawai, ba abin da zai yi maka, da kuma adon duniya. Allah ya ce a gaya maka lalle lallai rayuwar duniya jin daɗi ne da ɗan wasa da ado. Sannan sai ya ce lalle gidan lahira a can ne rayuwa take, da dai kun kasance kuna da sani. Ya kai mai hankali, kada da wannan ɗan kaɗan ɗin da aka baka ya shagaltar da kai, ya sa ka kai ta saba ma Allah, kana cutar mutane, kana tara abun duniya, rayuwar da za ta ƙare ta bar wata har abada. Ita waccan rayuwar ba ta ƙarewa ta lahira, samartaka a cikinta baya tsufa, kamar yadda Fudaili yake faɗi, Allah ya masa rahama, yake cewa da duniya ta zamanto kaskon zinari ne amma mai ƙarewa, lahira kuma ta zamanto ƙanzon gayan tuwo mai wanzuwa. Ya ce wallahi da zan zaɓi ƙanzon tuwo mai wanzuwa in bar zinaren da yake mai ƙarewa. Ta yaya da shugabanci da waɗanda suke shugabanci da talaka, wani yana mantawa da al'amarin duniya sai ya zaɓi zinariyar da za ta ƙare, ya bar zinariyar da ba ta ƙarewa. Yi amfani da hankalinka, kai shugaba ko kai gwamna ko kai sarki ko kai malami ko kai talaka ko kai wanda ba kowa ba ko jahili mai aikin sabo, yi amfani da hankalinka. Shin Allah ya baka duniya kamar yadda ya ba mu Sulaiman?
Dan Annabi Dawud, ta yadda muka bashi mulki na duk duniya gaba ɗaya, muka bashi mulkin aljani da mutane, kai har tsuntsaye Suleiman yana mulkarsu, dabbobi a daji sun san da mulkin Suleiman, iska da take kaɗawa wadda ɗan adam yake sheƙa, Suleiman sai ya ga dama take tafiya. Kun taɓa ganin mai mulki irin wannan? Ina yake yau? Kai ne aka baka, ko an baka jiha, ko an baka local, ko an baka ƙasa, ko wani abu mai kama da haka. A cikin an baka ƙasar gaba ɗaya, tsuntsun da ya yi gida a bishiyar gidanka baka san da shi ba, balle ka mallaki dukkan tsuntsayen duniya. Wannan ma ya mutu, ina za ka je? Dole mutuwa za ka yi. Allah ya ba Suleiman wannan iska tana gudana yadda ya ga dama. Sannan bayan wannan Allah ya ce mun ƙara maka wata kyauta, kyauta wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai ma faɗi kyautar ba. Ya ce mun baka kyauta, baiwa ce muka yi ma, kuma wallahi ba lissafi, ba mu ce kai dan wani ba ne, ko shekarunka kaza ne, ko kayi kaza, ba lissafi muka maka kyautar. Amma Allah ya kashe shi duk da wannan abun da aka. Ina wani mai mulkin Najeriya? Ina wani mai mulkin jiha? Ina wani wanda yake jin wai shi ne? A gaya ma ba za ka ji ba, a ce maka Allah ya ce ba za ka ji ba, a ce maka saurara ba za ka saurara ba, a ce maka kar kai zalunci sai ka yi, a ce ma kar ka cuci talaka sai ka yi. Ga wanda duk da wannan mulkin yana gyara tururuwa, yana ba ta hanya, Suleiman. Amma ina yake a yanzu? Ina yake a yanzu? Wannan Allah ya ce duk da haka Suleiman ya zo yake cewa wannan abin da Allah ya mun ya yi ne don ya jarraba ni, zan gode ma Allah ko zan saba ma Allah. Wallahi billahi, waɗancan mutane sun rayar da ƙasa sama da yadda ku kuka rayar da ita. Allah ya musu karama da mutunci da girmamawa sama da yadda ya muku. A wannan lokaci Suleiman yake cewa wannan falala ce daga Ubangiji na domin ya jarrabe ni ko zan gode masa ko zan kafirce. Wannan magana ce mai fasaha ga wanda yake da hankali cikin masu mulki, ya gane cewa duk abin da aka bashi jarrabawa ce, ko ya kafirce ko ya gode ma Allah ko ya butulce. Duk da haka Suleiman yana jin tsoron cewa kada fa wannan abin ya zamanto istidraji ne daga wajen Allah, zai kama shi ta inda baya tsammani. Wannan shi ne abin da Suleiman ya ba da saƙo wa mutanen duniya da masu mulki, cewa istidraji ne. Kuma sannan ya ƙara da faɗin Allah, na rantse da Ubangiji, wallahi sai ya tambaye su dukkan abin da suka aikata, sai ya tambaye su, na rantse da Ubangiji. Sannan kuma ya ƙara da cewa abin da suka yi ko da misali ƙwayar zarra ne, sai sun zo da ita, in ji Allah, kuma ita ƙwayar zarrar ta isa in kafa sikeli in maka hisabi ranar tashin alkiyama. Mai mulki, kana tunanin wannan ƙwayar zarra cikin aikinka sai Allah ya kafa sikeli don ya maka hisabi. Mutane nawa suke da haƙƙi a kanka? Ina tausaya maka matuƙar tausayawa da kake neman mulki da kanka, da kake neman wannan nauyin ya hau kanka, da kake neman ka ɗauki amanar al'umma da kanka, ba wanda ya sa ka tilas. Waɗancan fa Allah ne ya naɗa su akan wannan abin, ba ma nema suka yi ba. Allah ne naɗa su akai, ba nema suka yi ba, amma suna kukan cewa ko da ƙwayar zarra sai Allah ya hukunta su. Ina ga wanda ya fito ya rubuta ya buga hotonsa ya ce dan riƙon amana, dan cire kitse a wuta, dan zan tsare jininku da dukiyoyinku da hankulanku. Shi kan ya ba da shaida har da stamp. Allah yana kallon ka. Yi amfani da hankalinka cikin abin da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa da duniya ta kai nauyin fiffiken sauro, da ban shayar da kafiri ciki ba. Wato da duniya tana da darajar fiffiken sauro, da ba zan ba mu kafiri ruwa ba. Jefa jinka zuwa ga abin da Jibril ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kira shi da sunansa ya ce ya Muhammad, ya ce Allah ya ce a gaya maka Muhammad, a gaya maka, ka ji ba, Allah ne ya ce a gaya maka ya Muhammad, ka rayu yadda ka ga dama fa innaka mayyitun. Rayu yadda ka ga dama, ko da halal ko da haram ko da me, ka rayu yadda kake so ka ji daɗi, ko da kayan mutane, Fa innaka mayyitun, wallahi zaka mutu. Muhammad ake gaya mu haka, Muhammad ake gaya mu haka. Yace so duk wani abin da kake so, ɗauko shi ka so shi duk yadda kake son sa, makale masa, kankame masa, kar ka rabu da shi. Fa innaka mufariquhu, wallahi sai ka rabu da shi. Yace aikata kuma aiki abin da ka ga dama. In kana son cin mutuncin kowa ka ci, in kana son wulaƙanta kowa ka yi, in kana son komai, fa innaka majziyun, wallahi sai mun saka maka da abin da kai. Waye zai kawar da wannan akan wani mai mulki? Ba wanda ya isa ya kawar da wannan. Yace ka yi duba irin waɗannan kalmomi masu girma, yadda suke sare gwiwar duk wani mumini, kuma yana tuna maka cewa za ka rabu da dukkan masoyanka masu ziga ka, ba inda za su kai ka, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kayi kaza, duk ƙarya ce, ba inda za su yi maka. Wallahi ranar bisna ka ba mai saka kafarsa ku tafi tare. Rana ce da masoya sai sun rabu da kai, za kuma mu sakanka maka akan ayyukanka. Bai gushe ba yana nasiha, yana faɗa, yana cewa da tambayoyi masu ratsa zukata, masu tada hankali. Ya ce ina Annabi Adam, uban na farko, uban na ƙarshe, ina yake? Ya ce ina Nuhu, wanda shi ne shaihin manzanni, ya fi kowane manzo tsufa a duniya, shi ne shaihin manzanni, amma duk shekarun nan sai da ya mutu. Ya ce ina Idris, wanda mun ɗaga shi makanan aliyan, yana ina? Ya ce ina Ibrahim, wanda yake badaɗina ne, badaɗina ne. Allah ya ce badaɗina ne, na riƙe shi badaɗina, amma wallahi sai da na kashe shi badaɗi.